Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك يسبحونه وله يسجدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabawa da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, mai cikakken iko Allah, mai cikakken ilimi, wanda yake shine Allahu Samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake bamu. Muna yabanka ya Allah, muna godiya gare ka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ya jama'ar musulmi, cikin yaban Allah da gode masa, ni'imomansa dai sun fi gaban ƙidayawa. Da can dai ba mu ba dalilinmu ya halicce mu min al'adami ila wujud. Kuma innama amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu, Allah ce iyaka al'amarin Ubangiji, idza arada shay'an, idan ya yi nufin hukumta wani abu ko halitta wata halitta, to shi fa ba abin da zai faɗo cikin ikon Allah kwaram ba zato ba nufi. Idza arada shay'an, in ya yi nufin wani abu, kaga Allah baya abin da ba shi ya nufa ba. To karka ce tunda ya yi nufin hukunta kaza da kaza ko halitta abu kaza da kaza, to ya za ya haɗo kayayyakin masarufi, a haƙo kaza a haɗa da kaza, a nemo gwanayen kaza da kaza don haɗa kaza da kaza. To ba Allah ba kenan. Shi kan Allah an ya ƙula lahu, sai ya ce da wannan abin da yake nufin halittawa ko nufin hukumtawa, sai ya ce da shi kun kasance abu kaza fa yakun, sai taliki ya ta kasancewa yadda Allah ɗin yake so. To kun ga jama'ar musulmi, nufin Allah ne ya rayar da mu muka halarci wannan yini mai albarka, yawmul jumu'ati, yini na ranar juma'a, rana mai albarka, rana mai alheri ga wanda ta same shi yana da imani kuma musulmi ne.
Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ƙara mana miƙa wuya gare ka da addininka. Inna dina inda Allah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah bai bar mu a duhu ba. Shi halitta mu, shi ya san mu. Shi halitta duniya, shi ya santa. Shi ya san abin da ya sa ya ajiye ta, kuma shi yawa bayi bayanin dalilin halittar da dalilin raba gidajen, ga gidan duniya, ga gidan lahira.
Allah ya kara ma lafiya.
To dalilin halitta kowa da komai, musamman mu mutane da aljanu, bai bar mu mai fagamniya cikin duniya mai ta mamari, me yasa aka kawo mu duniya, me yasa aka za ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Jama'a, al'ummar mu ta musulunci, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara gode masa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. A ce ga mu a wannan bagire na duniya mun san dalilin zuwanmu. Kai, wannan arziki ya kai arziki. Wannan arziki ya gagari dukkan kafirai, komai ilminsu, komai dukiyarsu, komai wayewarsu. Su fa matsalarsu ba su san dalilin da Allah ya yi su ba. To kaga zaman su na duniya zaman fagamniya kenan. Kowa ya tashi da safe a cikinsu sai inda tunaninsa ya harba. Ya ce to yanzu yau me zai yi ne? Zai keta wa kansa hanya. Wani sai ce ya kwana da damuwa jiya, ya kwana da bakin ciki jiya. Ya ce to yanzu ya zai da wannan bakin cikin da ya dame shi, tunda shi bai san Allah ba. Wani zai ce sai dai a kawo magiya ya bugu kawai. In ya bugu ya magauta, ya rasa gabar da yamma, kudu da arewa, ya ga ƙasa kamar a haɓarsa. In ya zai dafa ta sai ji pap ya faɗi. To kaga mamare kenan ko? Ya san dalilin zuwansa duniya? Da ya ce to yanzu shi bai san dalilin zuwansa duniya ba, bari kawai ya sha giya. Idan baturan Burtaniya ne sai ce forget about. Sha ya manta ma kawai, kar ma ya san me a kansa, me haƙƙin wani a kansa, me na wani nasa akan wani, forget about.
Allah kara ma kariya.
Ya ce wai a manta, ina yaushe za ka ce za ka manta, ka manta me? Tun daga 'yan wa'yansu abubuwa ma inda a ta taka ne, kana iya cewa kai musu tasgiri ka ce 'yan abubuwa, amma fa dole sai da su. Kamar mai abinci, abin sha, gurin zama, tufafi, buƙatar aure da sauransu. To shi wanda ya ce forget about ɗin nan, bari ya manta, zai yi ya manta cin abinci ya daina? Ashe forget about ba ta shiga ba. Zai iya mantawa da shan ruwa? Forget about ta faɗi.
Allah ya kara ma lafiya.
Zai iya mantawa da cewa ya kamata ya samu gurin da zai fake ya kwana, ya ta kwana a dandanin titi, ya zai da sauro, ya kuma, ya macizai, ya kunami, ya tasowar guguwa, ya zai yi da su? Jikin yana neman inda za a adana shi. Forget about za ta shiga nan? To kaga abincinsa ya fi gaban forget about.
Abin shansa ya fi gaban manta kawai. Gurin da zai kwanta akwai wannan buƙatar. To kaga ashe wannan ma na tsaya na shiru a nan, kai ka san aiki ya taso. Don da abincin da abin sha da gurin zama sai fa an yi aiki. To dole muna neman shiriya daga wanda ya halitta mu, shine Allah, masanin kowa, masanin komai. To Allah hadisul qudusi ya kira bayi duka, bai ware kowa ba. Sai ce ya ibadi, ya ku bayina, ji Allah, na'am ya Ubangiji. Ya ce kullukum dallon, dukkan ku ba wanda ya san hanyar da zai koma aljanna, batattu ne ku, dukkan ku ba wanda ya san hanyar da zai zauna lafiya, batattu ne ku, ba ku san hanya ba, dukkan ku ba wanda ya san hanyar kyakkyawar rayuwa, ba wanda ya sani a cikin ku. Amma fa ku tuna yadda Ubangiji kuma ya ce ya ibadi, ya ku bayina. To dan Allah waye bai shiga ya ibadi ba? Kowa ya shiga. Annabawa ibadullahi ne. Ka san dai an ƙure. A cikin annabawa akwai wanda ba bawan Allah ba? Mala'iku fa, sauran mutane fa, sama fa, ƙasa fa, ruwa fa, iska fa. Ya ibadi, ya ku bayina, ji Allah ya ce kullukum dal, dukkan ku ba ku san hanya ba. Har annabawa ba su san hanya ba. Annabawa kaf ba su san hanyar, ba su san hanyar tsira ba. Mala'iku ba su sani ba. Sai Allah ya ce illa man hadaituhu, ba wanda zai san hanyar da zai tsira ko ya zauna lafiya sai dai wanda na shiryar da shi. Fastahaduni, Allah ce to saboda haka ya ku bayana, ku nemi shiryar a gurina, ahadikum, zan shiryar da ku. To wani da an ce har annaba ba su san daidai ba, kowa bai san hanya ba sai wanda Allah ya shiryar. In ka tsaya kana tattar annabawa ma, to har shugabansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ce kuma ka tsaya haka, to ko da hujja, hujjoji kai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne a cikin suratul Duha ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wa wajadaka dallan fahada.
ووجدك ضالا فهدى.
Wajadaka, Allah ya samar da kai ya Rasulullah, ya cika makin annaba, shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah da ya halitta kowa da komai, to hatta kai shugaban halittar gaba ɗaya, Allah ya samar da kai lokacin da ya halitta ka dalan, baka san hanya ba, baka san ina zaka bi shine daidai ba, baka san ina hanya aljanna take ita ce daidai ba, baka san ya zaka yi ka kaucewa daga masifar wuta ba. Ya samar da kai dalan, baka san hanyar bi ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Fahada, sai Allah ya shiryar da kai. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai san yadda zai bi ba sai da Allah ya shiryar da shi, yanzu kuma ka wahal da mu ka ce to su wane da wane fa. To saboda haka ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dhal, dukkan ku ba ku san hanya ba, a cikin batan kai kuke. In ka ga wani ya bi daidai, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar kawai.
Saka ma da alheri.
Fastahaduni, saboda haka kar ku zaman duniyar banza, kowa ya shiga makaranta.
Ya koyi karatun Alƙur'ani, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisansa. Mu shiga mu koyi sanin makamar addini a littattafan shari'ar musulunci na fiƙihun musulunci, don a nuna mana hanyar Allah, Ubangiji ya tserar da mu daga ɓata. Kullukum dallun, dukanku ba wanda ya san kan hanyar da zai biya ya tsira, illa man hadaitu. In kaga wani ya ba hanya daidai, Allah ce sai dai wanda ni na shiryar da shi. Fastahaduni, saboda haka bayina ku yi nemi karatu, ku nemi shirya ta. In kun nema, ahadukum, zan shiryar da ku. Jama'a, karatu ya taso ko bai taso ba? Sauraron wa'azi ya taso ko bai taso ba? Yin wa'azin fa? To kaga wanda ya je ya ƙi karatu, in kana neman mai cutar kansa da kansa, to nuna shi.
Allah ya ka da aljanna.
Yawa.
Allah ya kara ma.
Allah ka datar da mu.
Amin malam.
Allah ka yi mana ƙarfin arzikin imani, musulunci, ilimin shari'a, mu yarda da abin da ka ɗora mu a kai, ko ya wa ranmu daɗi ko bai mana daɗi ba, don mu ba mu san komai ba, kai ka san shari'a, kai ka ɗora mu akan shari'a.
Amin malam.
Wannan shari'ar kuma ita ce Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda ya wahayinsa zuwa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa. Kuma Allah ya bayyana cikin Alƙur'anin nan cewa inna hadhal qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Jama'a, kowa ya sani, kar wani ya ce an bashi a rufe. Madaukakin sarki Allah wanda baya faɗa ta tashi, wanda shi ya san daidai. To ya nuna zancensa Alƙur'ani mai girma ce inna hadhal qur'ana, tabbas wannan Alƙur'ani ya hadi, yana shiryarwa ga dukkan talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wadda yake ita ce mafi miƙewa, ba bauɗiya, ba kwazazzabo, ba gargada, ba gada.
Allah ya kara ma lafiya.
Yawa, Alƙur'ani na shiryar da bayi zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya ɗoɗar har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Allah kara ma kariya.
Inna hadha alqur'ana, tabbas wannan Alqur'ani, yahdi, yana shiryarwa, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wacce ita ce tafi miƙewa zuwa aljanna. Alƙur'ani littafin Allah, zancen Allah, Allah mai rainan bayi, ya ƙarfafe mu ga zuciyoyin da ya halitta mana da tunanin da ya ba mu don mai aikin Allah ya ba mu aljannarsa. Amin. Alƙur'anin nan wa yubashshirul mu'minina, wa yubashshirul mu'minin. Shi Alƙur'ani yana yin bishara, ya ba da labarin faranta rai. Suwa yake wa? Allah ya ce almuminina, masu imani. Kai dan na hau kaka ce to ina na muminat? Duk da ita.
Allah.
Don mai to aka ce ai muminina ai yana nuna jam'i ne na muzakkarin salim, ko ba haka ba ne? To shikenan, ba za ka ce to ina muminat ba? To da muminina da muminat waye shugaba? Muminina. To in ana aka kira shugaba, shi wanda ake shugabantar duk da shi ko ban da shi? To ashe duk da muminat ke. Wai bashirul muminin, Alƙur'ani yana yin albishir ga muminai mazanmu da mata, Ya ba da labarin faranta rai duk mumini ga albishir daga Allah, duk mumina ga albishir daga Allah. Sai kowa ya taso har sai ce ni ma mumini ne, a ce ita ma mumina ce, ai kowa ne mumina, ai na dan isa Allah ne wannan ma, a to lalle. To kirari daban fa, gaskiyar magana kuma daban. Inda za ka ce ya ayyuhal muslimuna, sai kowa sai ya ansa farat na'am, eh sunan daraja ne. Ya masu imani na'am, da sai mu ansa.
Allah ya ka da aljanna. Amin.
Ya masu fada da ƙarya na'am. Ya masu riƙe sunna na'am. Su wannan ai ba dai kirari ba ne, kowa zai da farko. To ba kowanne ne muminin da Allah yake nufi a nan ba.
Allah ya kara
Ya bayyana mana waye muminin, ya ce allazina ya amaluna as-salihat, su ne masu aiki na gari. To an zubar da wayansu. Wanda ya ce shi ma mumini ne, ashe yana shirka, ya shiga allazina ya amaluna salihat. To kaga tankaɗe da rairaya ko? To sai mai aiki na gari ne muminin da Allah yake nufi. To albishir ɗin nan menene? Aljanna ce. Yace anna lahum ajran kabira, tabbar muminan da suke aiki na gari suna da wani irin lada mai girma, shine aljanna. Allah ka ba mu.
Amin malam.
To jama'a, aiki ya taso ko kowa ya shantake? Allah ya nuna mana dan kar wani ya kasa ganewa, sai ya kawo wani gurin kuma ya ce wa qul imalu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wasaturadduna. To kun ga Alqur'anul Karim, littafin Allah mai bayani. Allah da ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikamakin annaba, shugaban manzanni zuwa ga duniya gaba ɗaya, sai ce wa qul imalu, kuma ka ce wa masu imani musulmi ku yi aiki. Kun san ku Allah baya ce ai mugun aiki.
لا.
Inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i. Allah baya umarni ya ce ai alfasha. Tunda ya ce ku yi aiki, to ya umarce mu ne mu yi kyakkyawan aiki. Wa qul imalu, ya Rasulullah, ka ce ku yi aiki. In kun yi aikin nan mai kyau, fasayarallahu amalakum, da sannu Allah zai nuna muku ya ga aikin ku, ya karɓa, ya ba ku albarka tun daga duniya, sai kuma ya ba mu aljanna a lahira. Allah ka sa mu waɗannan dace. Wai bashirul mu'minina, yana wa masu imani albishir, mazanmu da mata, Allah ka sa da mu cikinsu. Allazina ya'maluna salihati, masu aiki nagari, anna lahum ajran kabira, tabbas nasu ne suna da ajran, wani irin lada inji Allah, kabira mai girma. Allah ka ba mu da rahamarka. To ya jama'ar musulmi, wa qul imalu, da Allah ya ce kuma ka ce ku yi aiki. In kun yi aikin nan nagari, fa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna muku ya ga aikin. Wa rasuluhu, Allah zai nuna wa manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na aike ka ka je kai kira cikin duniya ga mutane duka ba wariya. Cewa ku taho mu kaɗaita Allah da ibada, ya ku maza, ya ku mata, ya ku sarakuna, ya ku talakawa, ya ku attajirai, ya ku fakirai, ya ku maza, ya ku mata. Wai ba a kira ba? Ta kaga kowa na ce in kaga wani ya ce ashi ban da shi, to shi ya wa kansa sharri. Amma Allah bai ware ba. Ko an sa kabilanci an ce sai na gabar banda na yamma, ko sai da na kudu banda na arewa.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ga wani kira Allah ya ɗebo shi da faɗi aka yi taliyo ba wanda Allah ya bari.
Na'am.
Dai mutum ne ko aljani ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku tsare dokokin Ubangijinku, kowa a cikinku ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Rabbakum shi ne Ubangijinku. Rabbuna allazi khalaqana min al-adami ila al-wujud. Ubangijinmu wanda ya halitta mu da ba mu ba dalilin mu, min al-adami ila al-wujud. Rabbuna allazi yarzuquna, Ubangijinmu wanda shi yake arzuta mu, al-mu'ti al-mani'u, shine mai bayarwa, in ya hana ba wanda ya sai bayar. Yawa, ittaqu rabbakum allazi khalaqakum, shine al-khaliqu, shi halitta kowa, Allah shi halitta komai. To ashe rabbuna Ubangijinmu to fa shine mai halitta. Ai ba yadda za a wacika a dubo ko sama ko ƙasa ko wata kusurwa a nemo mahalicci na biyu, ai babu.
Babu malam.
La khaliqa wala raziqa wala mu'tiya wala mumit, ba wani mai halittawa illallahu, sai Allah. Wala raziqa, ba mai arzutawa illallahu, sai Allah. Wala mu'tiya, ba mai bayarwa a samu illallahu, sai Allah. Wala mani'a, ba wanda in ya hana ba za a samu ba illallahu. Don wani in ya hana ka sai wani ya ce ya hana ka, zo a baka. Dama la mu'tiya limamana, ba mai bawa wanda Allah ya hana.
Babu malam.
Wala mani'a lima a'ata, wanda Allah ya bashi ba wanda ya isa ya hana.
Babu.
To kaga da ilimin tauhidin nan ya ratsa jini da tsoka da zuci, wallahi da sai mu kwanta minti 5 mun yi bacci, ran mu a kwance. In na ga ɗanka na san naka ne, ba nawa ba ne, ni ma nawa nawan ne.
Karwakallah.
Yawa, mata ta tawa, taka taka, gidana gidana, naka naka,
Gana malam. Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
kaina nawa, naka naka, zuciyata tawa, taka taka,
Gaskiya ne.
ƙafata tawa, taka fa taka.
Haka ne malam.
To idan ku da an gane haka, ina dalilin hasada?
Babu malam.
Ina dalilin hasada?
Babu malam.
In kaga dalilin hasada, kafirci ne.
Gaskiya ne.
Dalilin hasada jahilci.
Allah ya muna tsari.
Wanda ya jahilci ubangijinsa ya fi kowa jahilci. Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
To ya ibadi, ya ku bayi na, kullukum dal, dukkan ku ba wanda ya san hanyar tsira. Wato illa man hadaitu, kaga wani abu hanyar aljanna sai wanda na shiryar kawai. Allah ka shiryar da mu, ka so shirya gare mu.
Amin malam. Amin malam.
Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanyar addinin ka madaidaiciya.
Amin. Amin malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Amin malam.
Mun fake gare ka ya Allah, ka kare mu minash shaitan, daga shaitan
Amin malam.
rajim, wanda yake jefaffe. Allah ya nesanta shi daga rahama tasa. Allah kare mu daga sharrin iblis mai mugun sawarware.
Malam.
Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Da kaga hasada ta riƙa, iblis ne.
Allah ya kara ma lafiya.
Da kaga lalaci ya riƙa, iblis ne.
Da kaga kabilanci ya yi kamari, Iblis ne. Su hasada ayyukan waye? Shaidan. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a mu nutsu, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara gode masa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Kun ga yaban Allah nan da gode masa, wato Allah ne ya nuna mana ga wata hanya ta samun ƙarin ni'imar Ubangiji yadda ba za ta yanke ba, ita ce me? Godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya gaya wa shugaban halitta Allah gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa iz ta'azzana rabbukum, ka ambaci lokacin da Ubangijinku ya ku talikai ya ba da sanarwa wacce take ɗauke da bayanin cewa la in shakartum, wallahi in Allah ya mana ni'ima muka gode masa, Allah ya ce la azidannakum, wallahi zan ƙara muku ni'ima. To kaga mara gode da Allah ya wa kansa cikas. Wanda ya gode wa Allah, Allah ya ba mu hanyar ƙaruwa arziki da lafiya da imani da gaskiya da riƙon amana. Jama'a mai ta gode Allah. Godiya buɗin rabo ce. Gode Allah in ka gane, don mafi darajar mutane bai zaɓi fushi da san faɗa ba. Saboda haka jama'a mu ƙara yaban Allah da gode masa.
Alhamdulillah.
Amma ko ban buɗi baki ba, wani yanzu haka sai ya hararo, sai ce yana so ya magana akan nasarar da Allah ya bamu ta zuwa Sokoto. To ka canka, ina so in faɗi wannan alheri ne. Wallahi dogara da Allah ta mana rana, tawakkali ga Allah ya mana rana, tafiya wa'azi kusa da nesa ya tona asirin 'yan farfaganda. Haka ne ko ba haka ba? Ni gurare da dama na gurin ma yi wutiri. In ka ga wahalar da na sharan da na ce za mu je wa'azi Maiduguri, 'yan Boko Haram na tashi. Na tamfatsa maganar a Kano. Ka duba ɗan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yadda muka saba da kabbara, da na ce wa'azi na gaba Maiduguri, kiru. Yadda suka gana jajirce, na nanata, na ƙara nanatawa, sannan masu kabbara suka faru. Wato lokacin da za mu tafi Borno, wallahi ranar Allah ji kan Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Ne akwai wani abin da na riƙe a raina. Na ce da ikon Allah ko ni ɗaya zan tuƙa mota in je sai na je. To da na zo ran Juma'a a nan na ga Malam Sa'id ya zo, sai na ce to yi wa'azi don in ji makaryakar harshensa. Da na ji yana wa'azi sai na ji shi gagau.
Allah ya ji kanshi da rahama.
Sai na ce to zan ce Malam Sa'idu zo mu je. Na zo na yi wa'azi, Allah ji kan Malam Sa'idu, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Wannan ayari da tawaga ta wa'azi akan mumbarin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ka kara mana albarka. Wallahi da na zo maganar tafiya din na yi kira, idan ka ga yadda ake tafiya a kan hanya, moto na sansanar moto. Wayanda yake masu kokwanto kokwanto, mai ba da uzurin ciwon ciki ya bayar, mai ba da uzurin kaza ya bayar, wanda kuma ya sallama wa Allah mun tafi. An yi haka ko ba yi ba? To wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Madaukakin sarki ya yi bayani a wannan aya inda ya ce wa tilkal ayyamu, wa'yancan ranaku na cin nasara a fagen daga, inda a wannan duniya muke raye, Allah ce nudawiluha bainan nasi, muna jujjuya ta ne tsakanin mutane.
تلك الأيام نداولها.
Yawmun laka wa yawmun alaik, wata ran ka ci nasara, wata ran a ci a kanka.
وليعلم الله الذين آمنوا.
Allah ya kara maka imani.
Allah ya kawo yadda sai an yi jihadi an ɗaga addini.
وليعلم الله الذين آمنوا.
Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, domin Allah ya nuna ya san wanda suka yi imanin da ya tsirga har zuci.
ويتخذ منكم شهداء.
Wa yattakhiza minkum shuhada, kuma a cikin fagen dagan ne Allah zai riƙi masu mutuwar shahada.
الله لا يحب الظالمين.
Idan ba a yi jihadin ba, azzalumai sai su tusa ku a gaba, su ta kora ku, su ta raɗewa. Amma an da jihadi ai sun yi kaɗan. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba dan Allah ya tsayar da diga-digan mu ba a birni kaza da kaza, ai da yanzu sai kango. Amma da Allah ya tunatar da mu ayoyin Ubangiji, ya ba mu maluma na gaskiya na yankan shakku. Allah ya ji kan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, la rahamshe shi sa ya huta. Allah ya jibinci lamuransa bayan sa. Allah ya ji kan babban malaminsa na sunna a Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi, la sa ya huta. Allah ya jibinci lamuransa bayan sa. Suka karantar da mu Alƙur'ani da hadisi, suka koya mana sanin makamar addini a littattafan fiƙihun musulunci.
Amin malam.
Muka samu nutsuwa, muka ƙara yadda da Ubangijinmu. To idan ɗan izala yana tafiya gurin wa'azi, sai mu ji kamar ma mota ba ta sauri. Kawai ɗokinmu sai mun je mun isar da saƙon Ubangiji. Allah baya barin nas. To a daidai kwanan nan malam, ranar da za a je, aka ce a ina aka sa wa'azi? Aka ce Sokoto, birnin Shehu. Sai an wuce ta Zamfara fa. Na ce tabbas. Sai an wuce ta Katsina ba. Na ce ƙwarai kuwa. To Allah dai kai mu lafiya. Na ce amin.
Amin.
Allah dawo da mu lafiya. Na ce amin. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
To Ubangiji ya nuna mana hanyar fita daga dukkan wani abun firgici na duniya da na lahira. Allah ya kunsa shi a cikin addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku ya ce ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, zan ba ku ijaba, zan amsa muku addu'a. Muka ce ya Ubangiji ka ƙara mana iman, Allah ka ƙara mana ilimi na shari'arka, Allah ka sa karatunmu ya zama mai albarka, wanda za mu rinƙa wa'azi domin ka kusa da nesa. Allah ka kai mu fagagen wa'azi lami lafiya. Allah ka sa albarka a wa'azin, ka lankwanta wa malumanmu kalmomin alherin duniya da na lahira. Muka ta addu'a. Don me? Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Jama'a mun yi wa'azin Sakkwato ko da mai ja, mun gama lafiya ko da mai ja, mun dawo lafiya ko da mai ja. Allah ya amsa mana addu'a. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah sanda za ku yi addu'a ba ɗarɗar, ku sakankance Allah zai amsa. Muka yi wannan addu'a malam, rana ta zo ta tafiya. To mota ɗaya za mu tafi da Malam Nasiru. Na zaune a hannun dama, yana zaune a kwiɓi na, ni ina dama da shi. Muka kama hanya. To za mu fita daga gida, ce ma Nasiru, na ce wai na gilashi ƙasa.
Kowa ya gamu. Yawa. Ya ce gilashi ƙasa, na ce tabbas. Akwai hikima, na ce ƙwarai. Na ce kaga shaidan masharranci, idan ba mu wayana gilashin ba wani na nan ya yi kwanto sai ce ai ya tura su ne, shi ya hau jirgin sama zai wa samu haka. Na ce wai na gilashi kai shiƙar a ganna a ganka. Ya ce to idan mun waina sai na ce sai mun wuce saya. Ku fito hoha in ji Sakkwatawa. Muka waina gilashi muka duka da sunan Allah. To yau kaji ne mai wa'azin nan ma Nasiru ma yana yi a wani guri. Wallahi ranar kwanan duniya ba na lahira, ranar na lahira ba na duniya. Allah ji kansa, Allah ya ramshe shi, Allah ji kan malaminsa Ashe Ismaila Idris, Allah ji kan shi ma malaminsa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gobe, Allah ya ji kan malaman jihadi su Sheikh Uthman bin Fodio, Sheikh Abdullahi Gwandu, yawa su sarkin musulmi Muhammadu Bello. Tun na daɗin saboda sun riƙe sunna sun bi hanyar Allah, dukkan sarkin musulmi da ya bi wannan layi shi ma Allah saka mar da alheri. To ya jama'a ku duba yadda addinin musulunci yake ci gaba.
Alhamdulillah.
To gashi mun je mun yi lafiya mun dawo lafiya tare da gangariyar nasara. Wallahi ni ɗaya da ɗaya ga gwamna wanda yake ganiyar ƙarfi, mai kaifin basira, mai albarka, to in an haɗo mun su zan faɗa dole sai na kawo sunan gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto. Namiji a tsaye aka sanka, kyauro mai ramar gayya, raina kama ka ga gayya. Allah ya mar albarka, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya sa likafa ta yi gaba. Wallahi zuwa mu Sokoto wa'azozin da suke ciki suna da yawa. Wanda yake ta ina za ku bi, ce ta Zamfara. Wallahi tun da muka tashi har muka je har muka dawo, ni dai ban ga abin ƙi ba. Ba wanda ya ɗora mana ɗan dutse ma ya mana barazana, Allah bai yarda ba. Ba wanda ya zage mu, sai addu'a. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya ba ku kariya, Allah ya maka albarka, Allah ya lankwanta muku alheri. Kuma jama'a ai mun ga alherin ganin idan, kuma mun halarci alheri. Muka keta ba mai sallah azhar da la'asar ba sai a Talatan Mafara. Na ce mu yi kwana mu zo mu je masallaci. Masallacin dama inna izalatul bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙofar garka, ƙofar sarki. Muka yi kwana muka je muka shiga muka sallaci azhar da la'asar. Kasan Sakwata wajen kyauta, aka haɗo mana abinci, kayan leman kwalba gasu nan suna bin mu a guje. Ina ce a to ku karɓo wanda ne kaga na riga na tashi. Allah saka musu da alheri, Allah ƙara wa jihar Zamfara albarka da nutsuwa, Allah ya ƙara wa jihar Kaduna albarka da nutsuwa, Allah ya ƙara wa jihar Katsina albarka da nutsuwa, Allah ya ƙara wa jihar Sokoto albarkoki da nutsuwa, Allah ya ƙara wa jihar Kebbi albarkoki da nutsuwa, Allah ya ƙara wa jihar Neja albarkoki da nutsuwa. Headquarter ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Jos, Nigeria, Allah ya ƙara mana albarka da nutsuwa. Allah ya ƙara wa jihar Filato albarka da nutsuwa. Ko a zo wa'azin izala ba a sa Filato ba. Wane mutum? Wane mutum? Ya ƙara mana albarka. To jama'a kun ga gashi mun je mun yi nasara mun dawo. Sai Allah ya rushe gargajiya, sai aka zo kan gaba.
Allah jiƙa Sheikh Sa'id Hassan Jingir.
Amin malam.
Dawa da kai birni. Allah ya karɓi rayuwarsa da muka zo muna son gurbinsa, a ɗaga malami a nuna a dare a ce yayi, sai da muka nemo 24 muka ɗora kujerar da ya zauna, muka ce ku kwatanta, ku kwatanta, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falah. Duka ku 24 ku kwatanta, in lam takunu mithlahum, ko da yake ba za ku iya kaiwa kamar man Sa'idu ba. Inna tashabbuha, lalle kwatantawa, kwatantawa din bil kirami ga masu daraja, falahun rabauta ne. Allah ka rabautar da mu. To ka san shaidun shaidan, akwai wanda suke ce to wa za a naɗa, sai Allah ya ba Malam Dalha, shine mataimaki na na biyu. In shaidan yana so ma baya so, ko billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne ya bashi, ba wani Allah ba. To wanda ka ji an kira shi nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, kyautar Allah ce. Ko za ka iya kawo min wani gari a duniya wanda garin kowa sarki? Dole akwai na gaba, akwai mai bin sa. Ba mai bayar da gabacin sai Allah, kuma Allah ya raba ya ba kowa, dan Allah shine mai akwai Allahu.
Allah ya kara ma lafiya.
To wanda aka ba su makaman nan, su ma Allah ya ƙara musu albarka. Allah ka hore musu aikin Allah. Aikin Allah baya da kaɗan. Ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qal. Mafi soyuwar ayyuka wajen Allah adwamuha shine aikin da aka yi tutur, ba gudu ba ja da baya. In ya kai faɗin nawa, annabi ya ce wa in ƙalla, ko da kaɗan ne, in ka fasa, in ka fara kar ka fasa. Da aikin alheri ne, inda ka tsaya a kai ba kai baya ba, to baya da kaɗan. Allah zai ninninka lada. Allah ka ninninka mana lada, Allah ka ƙara mana albarka. Gwamnan Sokoto, 'yan majalisunsa, masu gabatarwa, kwamishinoninsa, ma'aikatansa, fadar mai alfarma sarkin musulmi, wazirin Sokoto, sauran manyan malama na Sokoto, masana. Mutum yana neman ilimi ya je Sokoto ya kallon ikon Allah. Kai da ka gama ilimin ka san akwai shi. Allah ƙara musu ɗaukaka da daraja. Allah sa girma da daraja ya ɗore mana tun daga duniya har gidan aljanna firdausu da rahamar Ubangijinmu. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Ya jama'ar musulmi, ka san wani bai san fa'idar rayuwa ba irin suwa ɗan haɗama. Shi ɗan haɗama duk abin da aka bashi yana shiga hannunsa to ya raina. To ina mutum? Komai aka baka ka raina. Ga sanadin samun ƙaruwa, wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kai a baka ka ki godewa, to ai kakar kanka. Jama'a mu ƙara godewa Allah. Alherin Ubangiji bai gaji ƙarewa ba. Saboda haka mu dai mu riƙe godiya da kyau. Kun ga ƙasar nan tamu Najeriya? In dai ba makaho mara ganin alheri ba, wallahi Najeriya akwai albarka, akwai addini na musulunci, akwai imani, akwai gaskiya, akwai riƙon amana. Wani ya ce, ah, to 'yan Boko Haram fa? Na ce to duk in ka tara su sun kai yawan mutan masallacin nan? To sauran masallatanmu na ƙasar nan kuma sun ninka wannan ɗin gida nawa? To ya masu alherin duk gamu baka gan mu ba kake neman kale kale kale, bandit, Boko Haram, waye waye. Ga masu alheri, me yasa idan ka baya ganin alheri? Jama'a, wa ya ga yadda aka nuno mu a Sokoto dandazon masu imani da Allah ya bamu? Yawa, To shi dan Boko Haram din ya fito ya nasa taron mu gani. To wanda ba za ka iya nuna taron nasa ba shine kake ce za ka fasarta ƙasarka da shi. Mu da Allah ya mana albarka. Sheikh Zarban da Mamlakatin Arabiyyatin Saudiya take aiko su Najeriya da sauran ƙasashen duniya suna daura Islamiyya, ya ce duk kewayawa da ya a duniya, Allah ji kansa, ya ce ba taɓa ganin ƙasa da albarkar Najeriya inda duk lokacin asuba za a cika masallatai dandazo dandazo, ba kuma gwamnati ce ta zo ta ce dole sai kun je ba, imani ne ya ja su. Ya ce ban ga ƙasa kamar Najeriya. Kuma wani babban malami a Sudan ya ce shi bai taɓa ganin a duniyar yau inda za a wa musulmi rashi a cika a tumbatsa zuwa makabarta a raga mamaci kamar Najeriya, ya ce bai ga kamar ta ba. Wayan za ka gaya musu sai su ce ofis, su bar gawa ɗan uwansu wai ofis. To wa ya ga dandazon bayan Allah da suka raka Sheikh Sa'id Hassan Jingir makwancinsa? To Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Muna da addini, muna da mutunci, wa ya bamu? Allah ne. Kar ku yadda 'yan yanar gizo su dinga kashe muku zuciya. Wayannan ba su da gaskiya, maƙaryata ne. Wanda ya zo ya ce a zo zai ba da labari, wanda ya sani da wanda bai sani ba, kai wannan mutum ya kar kansa da kansa. Don me mu a musulunci ba a baka labari wof ka karɓa, sai an yi bincike. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in.
Ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku wanda suka ba da gaskiya, na'am ya Ubangiji, muna yi wa kanmu kyakkyawan fata, Allah ka tabbatar mana. In ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku bina ba'in da wani labari, kar ku ce gaskiya ne, kar ku ce ƙarya ce, fata bayyano, ku yi bincike. In ji wa? To amma jama'a kar ku manta suwa aka kira. Ya ayyuhal ladina amanu. Do mai imani in an kawo labari ba a ce ka ce haka ne ko ka ce ƙarya ne ba, fata bayyano, ku bincika. Wanda zai kawo labarin da ba za ku bincika ba sai dai annabi ne, don su ma'asumai ne, ba sa ƙarya. Sufofinsu as-sidqu wal amanatu wat tabligh wal fatana. Duka annabin Allah, manzan Allah, as-sidqu yana da gaskiya cikin annabawa ba maƙaryaci. Wal amanatu, dukkan annabin Allah, manzan Allah yana da riƙon amana, cikin su babu mai ha'inci. Wa tabligh, jama'a mu karɓa addinin musulunci gaban mu gadi. Duka annabin Allah, manzan Allah ya isar da saƙon Allah ba ragi ba daɗi, balle shugabansu gaba ɗaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duka annabin Allah, manzan Allah, Allah ya halitta shi da gangariyar fahimta wadda a ciki baya kuskure wajen fahimtar abin da Allah yake nufi da saƙon da ya aiko shi da shi.
Allah ya kara ma lafiya.
To jama'a muka kama labari daga mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda ya isar da saƙon bai rage ba bai daɗa ba, kuma ya fahimci abin da Allah ya aiko shi da shi, jama'a ai mun kama dahir.
Insha Allah malam.
To dole ya kawo muku labari in ba annabi ba ne, fata bayyana ku bincika. Akwai kariyar da Allah ya ba mu mu musulmi, ya kira masu imani, Allah ka sa da mu cikin su. Kar ku je ku karɓi labari farar ta faɗi ba ku bincika ba, an tusibu qauman, karaje a tankaɗe ƙeyar ku, ku je ku samu wa'yansu mutane da duka ko zagi Ko wani abu an ba ku karkataccen labari, labarin ƙarya, ku je ku faɗa su bi jahalatin, a cikin rashin sani, ba ku san kan magana ba. Fatusbihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum, bisa ga abin da kuka aikata na ɗanyen hukunci da labarin da ba bincike, sai ku wayi gari nadimin, kuna ɗan da kun sani.
Allah ya mana tsari.
Allah ya mana tsari. Yanzu jama'a, mutum ya zo Jos ɗin, ya zo masallacin da ya ga lafiya, ya ga zaman lafiya. Ko akwai ɗarɗar? To wani munafiki ko munafukai, wataƙila kafiri, wataƙila munafiki, sai watsa labari wai a yanar gizo, wai an ce don musulmin da suke Tudun Wada ta Jos wai za a kore su. Sai watsawa a yanar gizo. Dawa lokacin ana zaune fakaka haka ba masu wa'azi sosai. Ya ce gata nan, gata nan. Ya ce menene? Za a ce za a muku tatsuniya ne. Me tatsuniya? Aka ce za a ba ku labari ne a dogara labarin da gizo da ƙoƙi. To yanar gizo, gizo sarkin ƙarya.
Allah ya kara ma lafiya.
Sai suka watsa labari wai za a kori musulmi wai a Tudun Wada. Ne zo a Tudun Wadan musulmin ya fi kowa yawa. To waye sai kore shi? To kuma labarin nan ƙarya ne. To daidai wannan gurin ina yabawa sojoji, ina yabawa 'yan sanda na Najeriya, ina yabawa DSS na Najeriya, ina yabawa 'yan agaji na Najeriya, ina yabawa civil defense na Najeriya da sauran ƙannansu, in kuma suna da yayi to duk da yayin.
Allah ya biya ka da aljanna.
Kun san dalili na? Wallahi ma'aikatar tsaronmu ta Najeriya ta fara ci gaba da ƙarfi sosai. Kazan 'yan Najeriya ko a yaƙin duniya na biyu su suka ɗau tutar girma fa. In suka dimfaru guri don masu jan kunnen can sai gudu. Namun ne suka yi yaƙin. To yanzu sun fara riƙe matsayinsu. Da wannan ya jefa ƙarya, sai ma'aikatar tsaro ta ce to, ta taro musulmin, ta taro wanda ba musulmi, ta ce wanda ya jefa labarin nan a bincika sai an kamo shi. Ma'aikatar tsaro ta yi aikinta ko ba ta yi ba? Kuma a labarin da na samu, waiwai sun kama shi. To, ƙaryarka ta cuce ka. Yanzu inda za ka je gurin da suka ritsa shi ka ji rantsa-rantsan ƙarya. Ku tsatsa lamar bulala kar ya ƙara.
Saka gaba lafiya.
Tun in ya yi musu to kar kuma rauni, amma ku ɗan tsatsala ma bulala. Munafikin banza. Wannan labaran da ya bayar baya da manufa ta a zauna lafiya yake yi ko ta tashin hankali? To a mai da tashin hankalin kansa, a kutuɓe shi, a tsatsala masa bulala. Ya je ko hankalinsa ya tashi ko bai tashi ba, abin da yake nema ya samu wani ya same shi. Ko a bashi. To sojojin nan da 'yan sandan nan da na lasafta sun yi aiki mai kyau ko ba su yi ba? To ni tun da na tashi na tafi a moto har na shiga Sokoto, wallahi sai ma'aikata nake gani na tsaro. Kuma jama'a, barka barka. Kai, Izala ta shiga ta fita. Sai ka ga soja ya kai soja yana ce Allahu Akbar. Na ce 'yan uwansu Abdu.
Saka da alheri.
Dangi.
Saka gaba.
Mun yaɗu a duniyar nan. Ɗaya ɗaya ƙasar da nake zuwa ban tarar da wani babban ma'aikaci mai gaskiya ɗan Izala ba. Allah ji ƙan ma Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya koyar da mu ilimi, ya koyar da mu gaskiya, ya koyar da mu riƙon amana. Kuma in muka ce da kai mu 'yan Izala ne, jama'a, ai mu da gaske muke. Ba ta jabu ne? To ko ta jabun da aka zage su na yi shiru ne? Na ce kar ku yarda a zage ku in an muku ƙarya, na ce ku kai kotu. Ko su bari.
Ku kai kotu wo inda ƙaryar aka muku. Ka san akwai haɗari a maka ƙarya kai shiru. Wanda ya zalunce su da ƙarya, Allah ya rama musu. Ɗaukan sunan JIBWIS a yi don mutane su kasa gane mai gaskiya ce ko jabun. Mu ma wanda ya cuce mu, to kai sauri ka tuba, ba za mu tsine maka ba, amma ka tuba. Yawwa. Ba jama'ar musulmi, dan Allah duk yadda za a yi mu yi gaskiya. Kuma mai gaskiya fa daban, mara gaskiya fa daban. Ko mutane na so ko ba sa so, mai gaskiya daban, mara gaskiya daban. Jama'a, yanzu ba ga miliyoyi a masallaci ba, to gurin me? To a kurkuku kuma, inda ba wanda ta ɓacewa ba, shi kuma gidan masu mai laifi, sai dai wanda aka cuce shi, wanda aka cuce shi kuma Allah ya fidda shi. Haka ne ko ba haka ba? Gurin gaskiya daban, na ƙarya daban. Haka yake a duniya, haka yake a lahira. Duk wanda suke karatu sama-sama suna ganin kamar da gaskiya da ƙarya za a haɗa, ba su gane komai ba. Ko jama'a, ko da gaskiya da ƙarya daidai ne, ko ana musu kwaɗo? To a cikin surati Yasin, a lahira ma mutanen banza masu laifi cewa Allah yi wamtazul yawma.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To kun ga
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
jama'a, wannan suratu Yasin ko Allah ya nuna nagari daban, mugu daban, ba a gamaɗe. Masu laifi, kafirai, fasikai, munafukai, 'yan damfara, marasa gaskiya, ranar gaskiya, ranar tashi alƙiyama, sai Allah ya ce wamtazul yau, ko masu laifi ku ware a yau. An ce a haɗa suwaye za a ware? Allah ya ce ayyuhal mujrimun, ya ku masu laifi ku ware a lahira ma. Allah ya ce da su alam ahad ilaikum, ashe ban yi alkawari zuwa gare ku na ce banda shirka, banda ƙarya, banda munafunci, banda damfara, banda mugun aiki. Alam ahad ilaikum ya bani adama, ya ku yan Adamu, ashe ban yi alkawari zuwa gare ku na sako muku yadda gaskiya take ba? Allah ta abudu shaitan, mun ce kar ku kuskura ku bauta wa shaitan. Bautar Allah akwai tauhidi, bautar Allah akwai sallah, bautar Allah akwai azumi, bautar Allah akwai zakka, bautar Allah akwai aikin haji, bautar Allah akwai gaskiya, bautar Allah akwai riƙon amana, bautar Allah akwai cika alkawari, bautar Allah akwai kunya, bautar Allah akwai da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni na musulunci. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta abudu shaytana, ban yi gabatar da alkawari ilaikum zuwa gare ku ba ne wanda yake ɗauke da sako, ya ku bani adama Allah ta abudu shaytana, kar ku bauta wa shaytan. Bauta wa shaytan shirka, bautar shaytan ce. Haka ne. Hana sallah fa bautar shaidan ce, hana wa'azi fa bautar shaidan ce, rufe masallaci fa bautar shaidan ce, sasun batta ga wanda bai ji ba bai gani ba ba shi da laifi fa bautar shaidan ce, rufe mutane haka siddan fa bautar shaidan ce. Ya bani adama Allah ta abudu shaitana, kar ku kuskura ku bauta wa shaitan.
Innahu, lalle shi shaidan, lakum, a gare ku ya bani adama, aduwwun, wani irin abokin gaba ne, mubin, a sarari. Wanda ya zo ce a rufe masallacin juma'a ga musulmi, abokin gaba ko masoyi? Wanda yake jagorancin tsarin shaidan bai fito a fili ya ce lockdown ba ne, kowa a rufe gidansa a kulle shi, laifin me? Ba dalili. Ya ce a rufe masallacin juma'a, ba dalili. Ya ce a rufe aikin haji, ba dalili. A rufe umara, ba dalili. Sai bautar shaidan.
Allah ya kara ma lafiya.
Amma fa Allah ya ce ya bani adama, wato Allah ta abudu shaitan, kar ku bauta wa shaitan. Kun ji wamtazul yauma, yan bautar shaitan an ware su har a lahira. To yan aljanna Allah ka sa da mu a ciki. Inna ashabal jannati yauma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Ci gaba.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Salamun.
سلام قولا من رب رحيم.
Allah ka je mu wayannan alherai. Allah ce inna ashabal jannati, Allah maj'alna minhu. Lallai ashabul jannati, yan aljanna, Allah ka sa da mu cikin su. Ranar tashin alkiyama, alyawma, yinin kiyama, fi shugulin fakihun, suna cikin shagali na farin cikin cin daɗin abubuwan daɗi, shan daɗaɗan abubuwa, shaƙar daɗaɗan iska, tunanin mun shigo cikin ni'imar Ubangiji kenan a aljanna ba ranar fita. Fi shugulin fakihun. Jama'a, duk wanda zai yi aure mu nemi musulma, kafira ba ta shiga aljanna. Ko mai tsafin ce gaba da gaba, ko ahlul kitabi ce mai cewa Annabi Isa Allah ko dan Allah, banda su a shiga aljanna. Wanda za su yi shagali ranar tashi alkiyama, ashabul jannati, a wannan yini na ranar tashi alkiyama, fi shigulin, suna cikin shagali, fakihun, masu farin ciki, hum, su mazan, wa azwajin, da matan. Ta gama ne musulmi, mata ta musulmi, cikin lafiya baka lafiya. Kyan gudu, kyan gudu a tsira da mata da 'ya'ya. Wanda ya tsere shi kaɗai to ya tsere, amma albindinsa na riƙe. Musan wacce za mu aura. Haka ne ko ba gaba? Saboda haka hum wa azwajuhum fi zilalin, muna cikin wata inuwa ta aljanna. Alal ara'iki, akan wayansu karagu, kujerun girma wanda duk duniya ba irinsu. Mutake wani kowa ya zama gincira kawai. Wala daɗi ko ta ina. Joya nan mu joya nan mu gincira. Allah ka ba mu. Lahum, nasu ne ‘yan aljanna mazan da mata, fiha, cikin aljanna, fakihatun, waɗansu irin kayayyakin marmari, duk wanda ka sani na duniya akwai shi ninkin ba ninkin, da wanda mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi bali ahad. Akwai wanda ko a labari ba mu taɓa ji ba, yana nan Allah ya ajiye a aljanna. Allah ka rabautar da mu da shi. Wala hum ma yad'un, duk dan aljanna yana da abin da ya ce a ban kaza yanzu, sai za a ce kaza, ba a ce ai yanzu rani yayi rani, ai yayi ai ko yaushe. Ma yad'un, abin da suke kira a kawo to akwai shi. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Sai a aiko wildanun mukhalladuna. Kai ka san dan aljanna daraja ta kai daraja, a ce mala'ika ne mai maka sabis, Mai raba abinci mala'ika da wildanun mukhalladuna. Sai kana sai kuma Allah ka nufa a mana kirari. Ce salamun, aminci gare ku ya'yan aljanna, Allah sa da mu cikinsu. Ƙaulan, magana ce da ta taho min rabbin rahim, daga wajen Ubangiji mai tausayi. Ya tausaya mana, ya yafe mu, ya riƙe mana imanin da ya ba mu, bai bari mun yi shirka ba, ya shigar da mu aljanna ta rahamarsa. Saboda haka wannan aminci ya zo min rabbin rahim, daga wajen Ubangiji wanda yake mai tausayi. Allah ka ba mu aljanna ka ta firdausu da rahamarka. Mai kewayen ya taho ne? Ja imamu. To salamun qawlan min rabbir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
المحصي المبدع المعيد، عالم علام الغيوب، فعال لما يريد، خلق الخلق وبعث الرسل للرسل وأنزل الشرائع وحد حدودا ليبتلي عباده أيهم يكون عمله أحسن ومقبول. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سادتي وأخوتي يرعاكم الله، الشكر المعروف كيف يكون العبد المسلم، يكون العبد المسلم كيف يقوم بشكر ربه. الشكر هو مجازاة على الإحسان والثناء الجميل على ما يقدم الخير والإحسان، وأجل من يستحق الشكر والثناء على العباد هو الله، والله جل جلاله من النعم والمنن على عباده، كما بين تبارك وتعالى في الدين والدنيا. وقد أمر الله تبارك وتعالى بالشكر حيث قال: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. سادتي وإخوتي يرعاكم الله، أعظم من قام بهذا الأمر فشكر الرب حتى يستحق. وصف الشاكر هم الأنبياء والمرسلون عليهم الصلاة والسلام. قال تعالى على حق إبراهيم عليه الصلاة والسلام: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة من الصالحين. سادتي وإخوتي رعاكم الله، وحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم عن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده وقال: يا معاذ، والله إني لأحبك، والله إني لأحبك. وقال: أوصيك يا معاذ ألا تدعن دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إخوتي في الله، رواه إمام أحمد والنسائي. قال ابن القيم رحمه الله: الشكر بالتحقيق يكون بالقلب خضوعا واستكانة، وباللسان ثناء واعتراف، ثناء واعتراف، وبالجوارح طاعة وانقياد. مدارج السالكين. إخوتي وسادتي يرعاكم الله، قال زياد: حلفت برب العيش تهود ركبي إلى الحرم، ما عنه للناس معدل، ما عنه للناس معدل، لما يبلغ الإنعام من نعم غاية على المرء إلا المبلغ الشكر أفضل، إلى أبلغ الشكر أبلغ، ولا بلغت أيدي المنيلين بسطة من الطول إلى البسطة الشكر أطول، وإلا ثقلت في الوزن أعباء منة على المرء إلا منة الشكر أثقل. فمن شكر المعروف يوما فقد أتى أخ العرف من حسن المكافأة من علا. قال الإمام الشافعي عن الشكر: الحمد لله الذي لا يعد شكر نعمة من نعمه الله إلا النعمة حادثة توجب الشكر إليه. وقال حسن البصري رحمة الله عليه: أكثر من ذكر شكر. وقد الله صلى الله عليه وسلم بأن يحدث بنعمته. سادة وأخوتي رحمه الله، وبقول الله تبارك وتعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. سادتي أخوتي، وكان أبو المغيرة إذا قيل: كيف أصبحت يا أبا محمد؟ قال: أصبحنا مغرقين في النعم عاجزين عن الشكر، يتحبب ربنا وهو غني عنا ونتمعن إليه ونحن إليه متحابون. وقال الشيخ القاضي: ما أصيب على ما أصيب. قال أسيد، قال شريح القاضي يقول في حديثه حتى يحدث معبد بن سيد إلا كان لله عليه ثلاثة أشياء. أولا، إلا تكون كانت نعمة في دينه، أولا تكون أو أعظم مما تكون، وإنما وأنها أن تكون كائنة فقد كانت. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم على خير البرية وأزكى البشرية، صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. يقول: الأمن يعتبر الأمن من مقامات الحياة، ولا يستطيع الإنسان أن يعيش بدون أمن. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في بطنه عنده قوت يومه فقد حيضت له الدنيا بحذافيرها. أخرجه الترمذي عن عبد الله بن محسن. سادة وإخوتي، الأمن شيء لا بد ولا يستهان أن يتحدث فيه. قال الله تبارك وتعالى عن حق إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ماذا قال إبراهيم؟ قال الله تبارك وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وفي سورة البقرة يقول تبارك وتعالى: رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. إن دل هذا على شيء، إنما يدل على ماذا يا إخوتي؟ هناك ولايات التي فيها مسالك وتعتد إلى الأمن زائدا على ما كان فيه، ولذلك نرى ما يقع في بوكوس وما يقع في بسا وما يقع في مانغو وبقية دولة لابد أن تهتم. اليوم وقع ما وقع، كما سمعنا أن بعض الكفرة طردوا قبيلة التي ترعى الغنم وترعى المواشي وأخذوا كل ما عندهم من الحيوانات. إذن إن دل هذا عليه لابد على من الحكومة أن تجعل رعاية تامة لمثل هذه القضية. لا يمكن أن يجعل الإنسان لا يستطيع أن يعيش عيشة الرغدة، عيشة الطيبة، عيشة الطيبة.
أما قال الله تبارك وتعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سادتي وأخوتي رعاكم الله، ولذلك علينا أن نشمر عن سائر الجد لمثل هذه القضية وبكل هذه الشفافية. علينا ندعو الله تبارك وتعالى أن يديم لنا الأمن، أن يديم لنا الأمن، أن يديم لنا الأمن. سادتي وإخوتي، تحدث فضيلة الشيخ الحميد في مكة المكرمة عن قضية الله تبارك وتعالى التي يحدث بيانا حيث يبين على أن الإنسان لا بد له من التوحيد والقوة الإيمان. ثم الشيخ الحسين الذي قام بمسجد محمد صلى الله عليه وسلم تحدث بقضية على الإسلام والمسلمين، ثم بين، ونرى هذا أن يكون نبرسا وبيانا. ولذلك نرى شيئا آخر الذي لم تعرفه: إذا مات الكافر لماذا بعض المسلمين بعدما كان سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بينت كيف نعامل الكفار، أما حتى بعض الناس يتحدث عن بابا، كيف هذا عندكم من بابا؟ بابا له دين ولنا دين، لكم دينكم ولنا ديننا، أليس كذلك؟ أما قضية التي يفعلونها لم يكن عند المسلمين. إن علي بن أبي طالب له أب أو هو أبو طالب، ما زال النبي صلى الله عليه وسلم وما زال محمد صلى الله عليه وسلم يحرضه أن يسلم، ولكن لم يكن يسلم، وقال: صلي لأخي، خذ ادفن من؟ أبوك. النبي صلى الله عليه وسلم ما ذهب إلى دفنه، أليس كذلك؟ ولماذا كان المسلمين يعملون ماذا هذا؟ ألم الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. في هذا الشهر إن شاء الله هذا الشهر تبدأ المملكة العربية بتجهيز حجاج، وفي شهر المقبل إن شاء الله في نيجيريا يبدأ نقل الحجاج من هنا إلى مكة المكرمة. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا ويعين الجميع. اللهم صل وسلم على خير البرية صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ونصلي ونسلم على محمد بن عبد الله وعلى صحابته غر الميامين وعلى رأسهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم، وعلى سائر الصحابة وعلى من سلك مسلكهم ودعا بدعوتهم واستن بسنتهم. يقول تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة.